Wannan ramin da yake kan baby wanda yake yin sama yana yin ƙasa ana kiran shi da fontanel da Turanci. Da Hausa kuma, a Hausan mu ana kiran shi da maɗiga. Ku rubuta mana yadda ake kiran shi a Hausan ku a comment section. Shi dai wannan fontanel ɗin, waɗanda aka fi yawan gani, waɗanda aka fi yawan noticing, guda biyu ne. Akwai anterior fontanel, wato na gaba, sa'annan kuma akwai posterior fontanel, wato na baya. Amma mafi yawancin mutane sun fi sanin anterior fontanel saboda ya fi girma kuma an fi saurin iya ganin shi. To, abin da nake so ku sani shine shi wannan fontanel ɗin ba ciwo ba ne. In fact, yana da matuƙar muhimmanci domin yana taimakawa gurin ba ma ƙwaƙwalwan baby dama ya girma, ya expanding yanda ya dace. So amma mutane da dama duk lokacin da suka kula da fontanel kan babies ɗinsu za su ce ciwo ne, wasu har ma su ɗauki babies ɗin su kai su wani wuri inda za a shafa musu abubuwa a kansu, abubuwa masu kama da kwalta, sai ga an sa an daddanne fontanel ɗin tamau yanda ba zai ma iya motsi yanda ya dace ba. Wannan ba daidai ba ne. Yawanci idan babies suna gudawa za ku iya ganin fontanel ɗin ya faɗa, wato idan ruwan jikinsu ya yi ƙasa ko kuma suka samu ciwo suka rame sosai, hakan zai iya sa fontanel ɗinsu ya faɗa. So idan ka kula da haka ya canza kan yanda yake asali, sai ku kai baby asibiti a duba domin a gano meye dalili, me yake faruwa. Sannan wasu lokutan za a iya samun fontanel ɗin ya dinga bulging, wato ya taso ya ɗan kumbura ya yi sama, wannan ma alama ne na cewa akwai matsala. Sai ku yi sauri ku kai baby asibiti domin a duba a ga menene matsala, me yasa hakan yake faruwa, sai a mishi abin da ya dace. Allah ya sa mu dace.